Gidana ne da yake jihar Yobe cikin local government ɗin Nguru. Wasu matasa suka je wurin da sunan zanga-zanga suka mana ɓarna mai yawa. Wanda dama a ƙofar gidan muna da manya-manyan shagunan mu guda biyu na magunguna na Islamic medicine, inda suka fasa wannan shagunan suka ebe duk wani abu da yake cikin shagon da kuma duk wani abu da yake da amfani, musamman kwamfutocinmu da su AC ɗinmu da komai da yake ciki duk suka ebe. To a cikin jikin inda shagon yake akwai gidana, inda dama nan ne asalin gidana, nan ne mahaifata, nan nake rayuwa da iyalaina. To suka shiga wannan gidan, akwai fat biyu manya nawa, akwai kuma fat biyu na ƙanina. Suka shiga duka ɗakunan cikin gidan suka ebe duk wani abu mai amfani, suka faffasa komai da komai, duk abubuwan da ka san mai amfani ne a gidan babu, har solan mu da take saman kwano sai da suka hau suka cire, suka ebe batiran, suka cire duk wani AC da injin AC da komai na kicin na mata na guda biyu da na matan ƙanina, duka ba abin da suka bari a cikin gidan nan, suka wulaƙanta suka ebe da sunan wai zanga-zanga. To abin da zan faɗa a nan shine ana tsaka da wannan sun zo za su kunna wuta a gidan. To na yi gaggawa, ni ina nan aka sanar da ni, na kira jami'an tsaro suka je, ba su samu nasarar sun sawa wuta a gidan ba. Ma'aikata suka je suka kore su, aka ba wa wannan gidan kariya. Kuma dama abin da ya tayar min da hankali shine ma'aikata su je da wuri, saboda sa wuta a gidan zai iya haifar da makota ko kuma unguwar gaba ɗaya ma ta jikkata. Amma hakan bai faru ba, sai suka koma gefe suka yi ta sa wuta a kwalta suna faɗin abubuwan da suka ga dama da sunan zanga-zanga. To dama mu wannan shine abin da muke gudu, abin da kuma muke tsoro wa al'ummar mu kenan. To kuma abin da ya sa ba mu yi gaggawar tun farko ba mu ɗau matakan tsaro musamman a local government ɗinmu ta Nguru jihar Yobe, muna zaune lafiya. Duk wani rikici da ake yi a Najeriya amma jihar Yobe a local government ɗin Nguru ba a taɓa yi ba. Muna zaune lafiya, komai yana tafiya, sai a wannan karan wannan abin ya zo ya faru. Wannan mun san yawanci dama ana juya abin ne da sunan siyasa ko kuma wasu abubuwa daban. To wannan shine kiran da muke yi daman. Lalle ita wannan ƙasa tamu da muke ciki ba mu da ƙasar da ya fita. Duk inda za mu je Najeriya za mu dawo. Mutum ko Makka ya je aikin hajji ya umara, Najeriya nan dai gida ne, nan zai dawo, domin nan ne mahaifarsa, ba inda ya fi mahaifarka. To mun san mutane lalle suna cikin matsi da takura na rayuwa, kuma a matsayin mu kullum mu muna kira ga shugabanninmu da su shugaban ƙasa da duk wani wanne isa akan a zo a taimaki al'umma. Ba ma iya shugabanni na siyasa ba, har shugabanni na kasuwa, 'yan kasuwa muna gaya musu a tsaukaka a taimaki al'umma, saboda irin wannan abin in ya faru za mu nakasa kanmu ne. Yanzu ni an zo an min asara wannan a wannan shagunan nawa da suke Yobe sama da mutum 30 suna cin abinci, yanzu an ɓata sana'ar, an karya, an yi komai, duka matasan za su koma su zauna, za mu zauna mu durƙushe. To kaga wannan me wannan ci gaba aka samu. Muna kira ga al'umma da kuma sauran matasa na Najeriya gaba ɗaya mu yi haƙuri mu kai zuciyarmu nesa. Wannan matsi da ake ciki na rayuwa ba wai iya Najeriya ba ne kaɗai, ba iya Najeriya ba ne, duk duniya in ka tafi ana cikin wannan yanayin. Amma muna fatan Allah ya kawo sauƙi, shugabanninmu su sauƙaƙa kuma al'umma su ji daɗi. Wannan ina kira ga matasa a kai zuciya nesa, bai kamata a dinga amfani da sunan zanga-zanga ana cutar da mu 'yan kasuwa da kuma sauran mutane ba.